Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.
A kafta, na ce a kafta!
Mai sauraro, assalamu alaikum. Kana sauraron littafin Mutuwa Dole kashi na 11 daga bakin Bashir Abdulaziz Bulangu. Idan mai sauraro bai manta ba, mun tsaya inda aljani ya ji kalaman yarinya Amkaya ya yi tsauri tamkar ta watsa mar ruwan zafi, ya kwarara ihu ya ce da dakarunsa, "Kai mazaje, ku afka ma tsinannun nan, lallai kada ku saurara musu wai dan ganin yara ne." Rundunar aljanun suka kwarara ihu suka yi kansu Ankaya. Sarki Namru ya ce, "Yara, ku shirya hirin tura maƙiyanku lahira, domin duk wanda ya ce zai shiga tsakaninmu da burinmu to sai mun kashe shi." Yaran nan suka kwarara ihu suka ruga a guje, aka haɗu a tsakiya aka yi karan kwatsam. Tabbas aljanu sun gane ɗan adam na da wata baiwa ta musamman, domin haka yaran nan suka zama musu alaƙaƙai. Tahi sama suke kamar tsuntsaye suna burma kawunan aljanun suna tura su kiyama. Sarki Namru ya ture game da jan daga, ya yi rumfa sai sauke kan mazajen ƙasa yake yi. Kai ya yaƙi masifa ne, domin duk inda yaran nan suka girma sai ka ga gawawwaki na zuba kamar ruwan sama. Take jama'ar aljanu suka ruɗe gami da fita a hayyacinsu, inda suka riƙa yaƙar junansu. Ana cikin wannan ƙazamin yaƙin ne Munaya ta sulale ita da Fataya suka nufi rijiyar Baroki, inda wasu tsirarun dakarun aljanu suka taso musu. Kai ya aiko da yaran nan biyu suka yi wani kuwa gami da zarya a cikin dakarun nan aljanun nan take suka tura su kiyama. Munaya ta zira gugan ƙarfe a rijiyar, aljanun suka riƙa kawo mata wabta, amma sai Mukaya da Fataya da Banaya suka riƙa sakar musu kibau suna bindiga suna fahewa. Munaya ta janyo ruwan ta ɗura a gora, ai tana gamawa sai baki ɗaya aljanun yankin suka riƙa kumbura suna fashewa. Sadauki Namru ya ce, "Yara, lallai kada mu saurara, mu yi gudu iyakar ƙarfinmu domin mu ceci rayuwarmu. Tabbas akwai sauran masifa." Take yaran nan suka fita a guje tamkar ransu zai fita, gudu suke kai kace mutuwa ce a fili take take bin su. Kai lalle da sauran aiki, domin suna cikin wannan masifaffen gudu ne mai kama da gudun fanfalaki sai suka yi turus, suka ja daga suka tsaya, hankalinsu ya tahi. A tare suka kalli juna, sannan suka mai da hankali ga balbalin bala'in da ke gabansu. Lallai za a mutu. Ni kaina na tsorata da wannan ganin. Abokai, ko kun san menene a gabansu? Ba komai ne ya sanya Sadauki Namru da yaran nan bakwai tsayawa ba gami da shan mamaki ba, face ganin tarin dandazon halittu marasa adadi, aljanu, miyagun dabbobi irin su zaki, kura da Musa bauna, kai hatta halittun ruwa, shaidanu, dodanni, ga sunan dai ba kan gado, kuma kowanne baki buɗe. Nan ba aka kama kallon kallo tsakanin juna. Namru ya ce, "Yara, lallai ku shirya shirin gudun ceton rai, domin zan tsallakar da mu ta saman su a bisa alƙaluman tsafi. Sannan ku sani za mu yi tafiyar sa'a guda ne a sararin samaniya. Sannan akwai miyagun halittu shaidanu da su ma za su tashi sama su tunkare mu a sararin samaniya. Saboda haka ku shirya shirin yaƙi." Ya ɗaga murya ya ce, "Lallai sai kun zage damtse, domin wannan yaƙi ne mai taken mutuwa dole. Sannan idan mun tsallake iyakarsu, za mu dira ƙasa bayan sa'a guda, kuma za mu kasa tsere da miyagun halittun nan na tsawon sa'a guda. In muka yi jar sa'a mun tsira, in ko muka gaza kai wato mutuwa ta zo mana dole." To fa halittun nan su fara gunji gami da ruri suna kartar ƙasa da ƙafafunsu. Ai sai suka rugo a guje za su daka ma yaran nan wawa. Sarki Namru ya saɓa ambaton wasu kalamai na tsafi, yana cika yana batsewa, yana dam yana ham, sai da ya rage saura kiris miyagun halittun nan su afka musu. Kawai sai baki ɗaya Sadauki Namru da yaran nan mata guda bakwai suka tashi sama suka riƙa tsula gudu a sararin samaniya kamar suna gudu a doron ƙasa. Nan fa wasu daga cikin halittun daga jinsin aljanu da wasu nau'in halittun hatsabibai su ma suka tashi sama suka faɗa ma Sadauki Namru da yaran nan da sara da suka. Kai ya lallai aiki sai da makami, domin tuni yaran nan suka zare wasu kafta-kaftan takuba. In ka gansu girman takuban sai ka rantse da yaran ba za su iya ɗagawa ba. Amma abin mamaki, yaran nan sai suka sarrafa takuban nan saran suka riƙa sare kawunan aljanun suna tsarge su.
Gami da watso su ƙasa kamar ɓarnar iska. Munaya ta riƙa gudu tana banke koma wani irin halitta ne da ya tunkare ta, duk wanda ta make tofa ya mutu kenan. Haka Amaya da Sanaya Karmaya suka haɗu a wuri ɗaya suka riƙa sauke ma aljanun balbalin bala'i. Shi ko Sadauki na babu makami a tare da shi, sai dai dunkule hannunsa ya gabza ma aljani tun a sama yake mutuwa. Tabbas yaran nan shaidanu ne, domin duk wata halitta da suka yi karo da ita to kuwa mutuwa ya zame mata dole. Duk da yake a sama ake wannan artabun, to sauran miyagun halittun waɗanda ba su da ikon tashi sama suna nan suna bin sawun yaƙin a ƙasa. A daidai lokacin da za a guda ta cika, Sadauki Namru da yaran suka dira a ƙasa baki ɗaya. Halittun nan, Sadauki Namru ya ce, "Yara, kada fa ku tsaya, lallai za ku mutu." Kawai sai suka ci gaba da runtuma gudu, halittun nan suka dafa musu baya. Nan fa aka kasa tsere, saboda tsananin gudu ji suke kamar numfashinsu zai ɗauke, amma ba su sare ba, domin a duk lokacin da suka waiga sai su ga miyagun dabbobin da aljanun suna daddacin musu. Saboda haka sai suka ƙara zage damtse gurin gudu har suka fara hango jar ƙasa. Ko da suka fara hango jar ƙasa, sai suka fara ƙara dagewa wajen tiƙa gudu, inda Sadauki Namir ya riƙa kiran sunayensu yana cewa, "Ku dage ku kai jar ƙasa." Haka suka isa jar ƙasa baki ɗaya suka haure, sai 'yar autansu mai suna Sana'u tana da dab da jar ƙasa sai ta zame ta faɗi. Tuna aljanu da miyagun halittu suka kewaye ta suna hirin daka mata wawa. Sai Sadauki Namir ya kwarara ihu ya daka tsalle da za a tsakiyar su, wata tarwatsa sai sunkuce ta ya jefa ta a jar ƙasa, inda shi kuma wani aljani ya soka mar takobi a gadon baya. Saboda tsananin zafi ya kwarara ihu ya juya ya sare ka aljanin. Wani ya ƙara soka mai mashi, dole ya durƙushe ƙasa. Yaran nan suka kwarara ihu suka ce, "Baba!" Yana durƙushe, aljanun na kewaye da shi suna shirin su mai rubdugu. Ya ɗaga murya ya ce, "Ya kai ya ku yara, lalle ni tawa ta ƙare. Kada ku yi kuskuren cewa za ku taimake ni, domin ba za ku iya ba. Ku tafi ku kai ma mahaifiyar ku kawuna mahaifiyarku wannan ruwa ta sha." A daidai lokacin ne a ladabtar ma aka lafta mar sara a kafaɗa, kil aka kille hannun, jini ya yi feshi. Yaran nan suka kwara ihu. Amkaya ta ce, "Ƙani na, lalle komai balbalin bala'i sai mun ceci babanmu." Ta kwara ihu ta fita a guje ta nufi miyagun aljanun nan tana wani ruri wohoho. Ai duka yan uwanta su ma suka bi bayanta suna ƙarajin fusata. Shi ko Sadauki na tsawa yake daka musu yana cewa, "Ku koma, ku koma yara, za ku halaka." Ita ko Amkaya cewa take, "Ku zo mu je ƙannena, lalle ku sani mutuwa dole ce, san ba za mu bar babanmu ya mutu a wannan daji ba." A lokacin da aljanu da dandazon miyagun halittu suka yi kumaji game da ruri za su daka ma Sadauki na wawa, to kuma a lokacin ne Amkaya, Banaya, Darmaya, Makaya, Namaya, Fakaya da kuma Sanaya suka yi kukan kura suka daka tsalle, takubansu a zare, suka dira a tsakiyar aljanu. Don ƙari shi kan Sadauki Namir sai da ya sha mamaki ganin irin kisan kiyashi da kisan gilla da yaran nan suke ma abokan gaba. Kayya kawuna suke sarewa, ƙasusuwa suke daddatsawa, ciki suke farkewa kamar barnar iska, tamkar gobarar daji a kogi. Haka shu'uman yaran nan ke fatali da aljanu da miyagun halittu. Suka kama Sadauki Namru kuri suka zagaye shi, suka mar kuri suka zagaye shi. Take yara uku suka ɗaga shi sama, yara biyu suka hige gaba, yara biyu suka tsare baya. Aka ci gaba da kwanto rikici, ana sauke ma juna bala'i. A haka suka ci gaba da tafiya suna tura makiya lahira har suka fada da ƙasa. Ai suna haura sai ƙasa ta yi wata irin tsawa mai tada hankali. Take wata dunkulalliyar wuta ta fito daga jar ƙasa ta afka ma aljanun da miyagun halittu. Tuni suka tarwatse. Amkaya ta yi umarni da a kai Sadauki Namru gindin tushen wata bishiya su kai mar magani. Sadauki Namru ya kalli yaran nan kawai sai ya fashe da kuka. Yaran suka kewaye shi. Amkaya ta ce, "Ya babanmu, shin ina dalilin yin wannan kuka?" Ya yi shiru, maimakon ya bata amsa sai ya ƙara fashewa da kuka. To a daidai nan ne Sarauniya Kaifiya ta yi shiru ta daina labari. Dan uwanta Sarki Kifiya ya ce, "Ya kika yi shiru, yar uwata?" Ta ce, "Ku yi haƙuri, domin lokacin barci na yayi." Sai kawai ta faɗa turakarta. Sai ta faɗa turakarta. Lokacin da Sadauki Namru ya kalli dungulman hannunsa, lokacin da Sadauki Namru ya kalli dungulman hannunsa da ya ɗaya, sannan ya kalli yaran nan matan nan su bakwai, sai ya fashe da kuka. Al'amarin da ya tada hankalin yaran, sai Muna ta kama hannun Sadauki Namru ta ce, "Ya ban muhim, ina dalilin wannan kuka? Shin kana kuka ne dan ka rasa hannun, ko kana kuka ne dan wata masifa da za ta faɗo mana a gaba?" Sadauki Namru ya shiru sannan ya ce, "Sam, ina kukan.
Baƙin cikin rasa hannuna ba ne, a'a, ina kuka ne domin mutuwar mahaifinku. Tuni yaran nan suka miƙe tsaye suka kalli Sarki Namru suka ce, wani sarki ne ya yi galaba a kan ƙasar Hirab har ya samu damar kai mahaifinmu? Sarki Namru ya ce, sam ba wani sarki ya yaƙi mahaifinku ba, iyayenku su bakwai su ne suka haɗa kai da sarkin yaƙin birnin Shirab da wazirin ƙasar Shirab da galadiman Shirab suka shirya ma mahaifinku juyin mulki. Ana fafata yaƙi, an kashe rayuka bil'a adadin, inda tsananin masifa da bala'in da mazaje ke sauke ma juna wuta ta tashi a ɗaukacin birnin Hirab. Lungu da saƙo, duk inda ka leƙa sai ka ga mazaje ne ke ba ta kashi, gawawwaki sun yawaita, jini ya riƙa malala. Tsananin masifa idanun mazaje ya rufe, suka riƙa sare kawunan ƙananan yara da mata da tsofaffi kamar ɓarnar iska. Kayya aiko da mahaifinku ya ga irin muguwar ɓarnar da mutanensa ke ma junansu, sai ta ƙarƙare kwara da ihu mai tsananin ƙarfi, wanda sai da wannan ihu ya karaɗe birnin Shirab baki ɗaya. Cik yaƙi ya tsaya. Mahaifinku ya yi duba ya ga da yawa daga cikin masoyansa kuma 'yan majalisansa sun rikiɗe sun koma maƙiyansa, sannan ya ga matayen nan nasa guda bakwai, wato iyayenku, su ne jagoran wannan yaƙi. Sai ya ɗaga murya ya ce, ya ku jama'ar birnin Shirab, lallai idan har aka yi a kaina ne ake wannan asarar rayuka game da zubar da jini, to ku sani na sauka kan karagata, ko ma waye zai hau na bar masa. Ko da jin haka sai babbar matarsa Himliya ta kece da dariya. A ƙarshe ta daka mai tsawa ta ce, kai munafiki, matuƙar kana so a daina asarar rayuka a birnin Hirab, to sai ka umarci mabiyanka da su zubar da makamansu sannan su durƙushe bisa gwiwoyinsu tare da kai, to shine zaka ga an samu maslaha a ƙasar nan. Mahaifinku ya kalle ta tarin masoyansa, kawai sai ya sauka bisa dokinsa ya zube bisa gwiwoyinsa. Nan take magoya bayan suka faye da kuka, suka zubar da makaman suka zube bisa gwiwoyinsu suna zubar da hawayen baƙin ciki. Yamliya ta duro a bisa dokinta ta nufi inda mahaifinku ke gurfane, tana tafiya cikin inza da takama gami da nuna isa. Ta ƙarasa gunsa ta cire rawaninsa ta jefa ma sarkin yaƙi Jamrok, ta ce, ka riƙe wannan rawanin, za mu san wane ne sarkin birnin Shirab. Ta kama gashin kan mahaifinku ta ce, kai ne kake ta yunƙurin kashe mu baka samu dama ba, to gashi mun samu dama kuma ba za mu yi sakaci ba, tabbas yau ce ranar mutuwar ka. Take ta kira kishiyoyinta su shida suka taho da wasu ƙananan baka da kwari suka kewaye shi a tare, suka ɗana kibau gami da taɓe bakansu. A lokacin ne Gimbiya Sanawiya ta faɗo filin tana ihu tana cewa, ya ku yan uwana, kada ku ci amana ta, lalle idan kun yi min haka kun saka min da mugunta. Familiya ta yi ma dakarun tsawa ta ce, ku kame wannan munafukan. Tuni mazaje suka kame ta tana ihu game da ruri. Shamiliya ta je gurinta ta sa hannu ta kife Sanawiya da mari, tsananin ƙarfin marin sai da jini ta baki ta hancin ta suka kwararo. Shamiliya ta kama gashin kan Sanawiya ta ce, hakika kin sha ceton rayuwarmu a baya, amma mu san ba za mu mutu ba, taimakon ki ba za mu mutu ba, taimakon ki ba, don mu cikakkun maƙiyanki ne, ke ce silar raba mu da soyayyar mijinmu, sannan ke ce silar raba mu da farin cikin mu. Gashi saboda tsananin maita irin taki, 'ya'yanmu da muka haifa sun guje mu, sun mai da ke ke ce uwarsu, ke ce ubansu. Ta ɗaga murya ta ce, ya ku jama'ar ƙasar Hirab, lalle yau ba makawa sai mun kashe sarki Masaruf, ko akwai mai jayayya da magana ta? Baki ɗaya al'ummar suka yi shiru gami da sun koyar da kawunan su ƙasa. Sai ta yi tsawa ga kishiyoyinta ta ce, ya ku ƴan uwana, ku kashe maƙiyinku. Take suka yi ma sarki Masaruf ruwan kibau, ya kife ƙasa matacce. Gimbiya Sanawiya ta kwarma ihu ta sume. Ai ko da yaran matan nan bakwai suka ji cewa iyayensu mata sun kai mahaifinsu sarki Masaruf, sai suka ta karkare, suka kwara da ihu a tare, suka zare takuba suna cewa, lalle muna rantsuwa daraja da kima ta ƙasarmu, ko da jama'ar birnin Shirab za su ƙare, to mamanmu Gimbiya Sanawiya ita ce kaɗai za ta yi mulkin ƙasar Hirab. Idanunsu suka kaɗa suka yi jajur, hankalinsu ya matuƙar tayi. Sai Amkaya ta dubi Sadauki Nabru wanda ke ta faman zubar da hawaye ta ce, baba, bayan iyayenmu sun kashe mahaifinmu, me suka ma mahaifiyarmu? Ya share hawaye ya ce, bayan iyayenku sun ma mahaifinku ruwan kibiya, sai suka kwara da ihu, a ƙarshe suka buhe da dariya, a ƙarshe suka fashe da kuka, suka rungumi junan, sai da suka ɗauki lokaci mai tsawo sannan suka rabu da juna, suka yi sahu-sahu su bakwai. Yamliya ta ce, ya ku jama'ar ƙasar Hirab, lalle kowa ya koma gida a ci gaba da gudanar da harkoki, za a yi bikin naɗa sabon sarkin ƙasar Hirab nan da cikar mako ɗaya. Ta kuma umarci da a kai Gimbiya Sanawiya kurkuku a kulle, za a Yanka ta ne a dafa ma sabon sarki naman ta ya cinye domin samun kariya daga sharrin maƙiya. Sadauki Namru ya dubi yaran nan ya ce, ku sani ya ku yarana, baki ɗaya jama'ar ƙasar Hirab sun yi mubaya'a ga iyayenku, su kuma iyayenku sun yi mubaya'a ga Hamliya cewa ita ce za ta zama sarauniyar Hirab, su kuma za su kasance makusantanta masu ruwa da tsaki a harkokin mulki na ƙasar. Ya ci gaba da cewa a halin yanzu saura kwanaki 5 a naɗa Hamliya sarauniyar Hirab, kuma a ran nan ne za a yanka mahaifiyarku Gimbiya Sanawiya. Amkaya ta miƙe ta jinjina takwabinta. Munaya, Sanaya, Fataya, Namaya, Karmaya baki ɗaya suka jinjina takubansu a tare suka ce, tabbas mutuwa dole ce, kuma karo da maza ba daɗi, amma mu za mu ƙara. Sadauki Namru ya miƙe ya ce, da kyau yarana, lallai Gimbiya Sanawiya ta ceci rayuwarku tun kuna ciki, sannan ta ceci rayuwarku a ranar da aka haife ku. To yau ne ranar da za ku saka mata. A tare suka ce, wannan dole ne, dole ne. Sadauki Namru a gaba sai tsula gudu suke. Sadauki Namru da yaran nan tafe suke a bisa doki, inda yara bakwai ke rufa masa baya. Gudu suke tamkar za su tashi sama, haka suke tsallake ƙoramu da duwatsu game da keta sahara. Sai da suka kwana 4 suna tafiya sannan suka iso ƙasar Hirab. A lokacin dare yayi, sai Sadauki Namru ya bi da yaran nan bakwai da ƙofar sirri suka ga birnin Hirab ba wanda ya gansu. Suka sauka a gidan bauta, suka ɓuya a wata maɓoya sirri. Gari na wayewa sai aka ɓarke da kaɗe-kaɗe game da waƙe-waƙe domin murnar za a naɗa Shamliya sarauniyar Hirab. Duk inda ka zagaya a ƙasar sai ka ga ana ta shagali. Jama'a suka taru damƙa a farfajiyar masarautar ƙasar Hirab. Can sai ga Hamliya da kishiyoyinta su shida sun yi shiga iri ɗaya, suna cikin matuƙar farin ciki, suna takawa cikin ƙasaita gami da nuna isa. Makaɗa suka saki ganguna, mawaƙa suka riƙa rera musu waƙoƙin yabo. Jama'a suka riƙa ihu gami da shewa da tafi, har da fito matan nan bakwai suka zauna a kujeru bakwai da aka tanada domin su. Sannan sarkin yaƙi Kurum yana bayan su da wasu murtuƙa-murtuƙan mazaje domin ba su tsaro. Fili yayi danƙam da jama'a. Haƙiƙa mafi yawancin mutanen da suke wannan fili ba sa son wannan naɗi da za a yi masu Shamliya, sannan suna takaici da baƙin cikin cewa za a kashe Gimbiya Sanawiya a bainar jama'a. Bayan an sami natsuwa, sai Hamliya ta yi umarni aka gabato da Sanawiya. Dakaru suka hawo ta suka gurfanar da ita a tsakiyar filin. Ta sha mungun ɗauri da sarƙa da yawa. Jama'ar da ke wannan fili sai da suka zubar da hawaye, musamman ma da suka tuna lokacin da Sarki Masaruf ya ɗaure matan nan bakwai zai kashe, amma Gimbiya Sanawiya ta yi ruwa ta yi tsaki ta hana shi, amma yau gashi su ne za su kashe ta. Suna masu farin ciki Shamliya ta miƙe ta nufi inda su Gimbiya Sanawiya ke gurfane, ta kama gashin kanta ta ce, ki haƙuri, tabbas kin ceci rayuwar mu a baya, amma mu ba za mu rama miki ba, sai dai mu kashe ki domin rayuwar ki hatsari ce gare mu, saboda haka mutuwa ya zame miki dole. Sanawiya ta yi murmushi ta ce, ina na san mutuwa dole ne, na san mutuwa dole ne, amma fa yau ba zan mutu ba domin mutuwa ta ba a hannunku take ba. Ran Shamliya ya ɓaci, ta kwara ihu ta ce, to kuwa yanzu nan zan sare kanki da hannuna a gaban maƙiya da kuma masoyanki domin shayar da abin bautar mu jininki. Ta miƙa hannu, sarkin yaƙi Kurem ya miƙa mata wata hafceciyar takobi. Ta ɗaga takobin da niyyar sare kan Gimbiya Sanawiya. Jama'ar gurin, talakawa masu ƙaunar Sanawiya, suka faye da kuka, wasu suka rufe idanunsu. Kai sai su aka ji an kwarara ihu mai ƙarfi wanda ya girgiza taron jama'ar da ke guri. Cik Shamliya ta tsaya ta fara sare kan Sanawiya, ta zuro ido tana buƙatar ganin mabocin wannan ihu. Jama'a suka dare dan ƙarshe ga Sadauki Namru yana bisa wani ingarman doki, yaran nan bakwai su ma suna biye da shi akan dawakansu. Nan fa aka fara kallon kallo. Shamliya ta kwara da ihu ta nuna Sadauki Namru da takobi ta ce, kai tsinanne munafiki, ahe baka hallaka ba a wannan tafiya da kuka yi. To ina maka barka da zuwa, sannan ina maka albishir da mutuwar yar uwanka. Sadauki Namru ya ce, ƙarya ne, lalle yar uwata babu wani mahaluki da ya isa ya kashe ta matuƙar ina numfashi da ni da 'ya'yana. Kai wannan furucin ya ɓata ma matan nan bakwai rai. A tare suka miƙe a fusace suka ce, kai maciyin amana, yaushe 'ya'yanmu suka zama naka? Sadauki Namru ya yi murmushi ya ce, ‘'ya'ya aikin ai kun rasa ‘'ya'yanku a bisa butulci da cin amana da kuka yi. A halin yanzu sun zama ‘'ya'yan ‘'yar uwata, kuma su ne za su kare ta daga sharrinku. A fusace Shamliya ta daka mai tsawa.
Ta ce, "Kai tsinanne, ta yaya yaran da muka haifa za su zama abokan gabar mu?" Sai Sadauki Namru ya murmushi, ya dubi yaran nan ya ce, "Yara, shin tsakanin Sanawiya da kishiyoyinta wa kuke ƙauna?" A tare yaran nan suka ce, "Mu mun kasance ne muna rayuwa ne domin ummu mu Gimbiya Sanawiya, kuma kowaye ya yi ƙoƙarin cin zarafinta to mu kashe shi za mu yi." Shamsiya ta kura da ihu ta nuna yaran nan da tsinin takobi, ta ce, "To kuwa za ku mutu yau ɗin nan." Sadauki Namru ya kalli yaran nan ya ce, "Kai yara, rashin jini rashin tsagawa, yawan maganganu rashin artabu ke. Ku je ku ɗauki umman ku Gimbiya Sanawiya ku ɗora ta akan karagar mulki ƙasar Hirab, domin ita ce ta dace ta zamo sarauniyar ƙasar Hirab." Dan ƙari yaran nan suka duro akan dawakan suka tunkari inda Gimbiya Sanawiya ke gurfane. Shamsiya ta kwara da ihu ta ce da dakaru, "Ku kashe su baki ɗaya." Oho, mazaje suka yi ihu game da kuwa suka yi kan yaran nan da masifar gudu. Yaran nan suka isa wurin Sanawiya, suka miƙar da ita, suka sare sarƙar da aka ɗaure ta, suka sa ta a tsakiya. Amkaya ta ce, "Mu je umma, ki hau karagar mulkin ki." Nan fa sun tunkari karagar, dakaru suka faɗo musu. Kai ya lalle yaran nan annoba ne, domin wani irin kisa suke ma mazaje. Tun da daren duk tun da tsakar tun da daren ya kusance su, to duk wanda ya kusance su to kuwa sai ya tafi lahira. Munaya da Sanaya su ne a gaba, suka riƙa banke mazaje suna sare kawunan su game da feƙe kan mazaje gefe da gefe. Banaya da Sumaya, Malaya da Kamlaya suka kafa suka tsare, babu wani dakare da zai girma ba tare da sun aika da shi lahira ba. Ta baya kuwa Sadauki Namru ne ke ma maƙiya ruwan kibau. Nan fa gawawwakin suka yawaita, jini ya riƙa kwarara, ihun mazaje ya yawaita, jama'ar gari suka tarwatse, ko ina sai iface iface kake ji. Ƙura ta haɗu ta yi sama da ƙarfin tsiya da masifa, sai da yaran nan suka kai Gimbiya Sanawiya karagar mulkin nan, ta haye ta zauna. Dan ƙari ai zaman ta ke da wuya, sai yaƙi ya tsaya cikin, mazaje suka zub da makamai, dakaru suka yi mubaya'a ga Gimbiya Sanawiya. Yaran nan bakwai suka kewaye Sanawiya, fili ya tsit, jama'a suka tsorata da jarumtar yaran nan, har wasu na musu kallon aljanu. Guri yayi shiru, baka jin motsin komai, sai Munaya ta yi ihu gami da tsawa ta ce, "Ya ku jama'ar ƙasar Hirab, daga yau Gimbiya Sanawiya ta zama sarauniyar ku, ko akwai mai jayayya?" Babu wani mahaluki da ya ce ufan. Sai ta nuna matan nan bakwai ta ce, "Dakaru, ku kame makiran matan can ku tsare su, sannan a ci gaba da shagalin murnar naɗin sarauniya Sanawiya." Na makaɗa suka saki ganguna. Baki ɗaya birnin Hirab ya cika da murna, kiɗe-kiɗe da waƙoƙin yabo domin shagalin murnar naɗin sarauniya Sanawiya. Bayan an yi kwanaki 3 ana shagali, sai kowa ya watse cikin farin ciki da annashuwa. Sadauki Namru ya ba sarauniya Sanawiya maganin nan, ai tana sha sai ta kama naƙuda, inda kuyangi suka zagaye ta, yaran nan kuwa suka tsaya a bakin ƙofa. Bayan kamar sa'a 3 sai aka ji ƙaran gaɗa guda a cikin ɗaki. Dan ƙari a guje yaran nan suka faɗa ɗakin, suna zuwa suka tarar sarauniya ta haifi ɗa namiji. Nan fa yaran nan suka cika da murna, tuni labari ya baza gari. Ai sai wani sabon biki ya ɓarke. Tun daga wannan rana aka fara biki, har sai da bakwai ta zagayo, jama'a suka taru a ƙofar fada domin jin sunan jaririnsu. Bayan an samu wasu 'yan daƙiƙai sai aka ji tashin algaita gami da kirari maroƙa. Nan fa jama'a suka zuba ido, dan ai sai ga sarauniya Sanawiya ta caɓa ado irin na manyan sarakuna tana tafe, dakaru na take mata baya. Wannan ga kuyangi na ɗauke da wani darbuka wanda a ciki ne jaririn yake. Bayan ta isa jama'a ta yi gaisuwa a gare su, sai ta ci gaba da cewa, "Ya ku jama'a ta, lalle yau ranar farin ciki ne a gare mu domin samun magajin wannan masarauta. Ya kamata a ce a wannan rana babu wani mutum da ya ɗaya da zai yi baƙin ciki. Saboda haka ina mai sanar da al'umma cewa na yafe ma kishiyoyi na, lalle a sake su, sannan su dawo cikin gidan sarauta su ci gaba da rayuwa." Mamaki ya kama mutane. Ta ci gaba da cewa, "Sannan sunan sarkinku na gobe Masruf bin Masruf, wato ya ci sunan mahaifinsa." Nan fa jama'a suka ɓarke da ihu da sowa, aka ci gaba da shagali. Bayan an samu natsuwa, wannan matan nan bakwai suka dawo cikin gidan sarautar Hirab, sai suka sake zama domin sun yi rantsuwa sai sun hallaka jaririn da sarauniya Sanawiya ta haifa. Da farko sun haɗa kai da bokaye, inda suka riƙa turo miyagun aljanu domin su hallaka Yarima Masaruf, amma Sarki Namru da yaran bakwai suka kasa suka tsare duk wata masifa ko bala'i Iyakarta ƙofa, amma bata isa ta shiga turakar Sarauniya Sanawiya ba. Kai da abin ya ƙi, sai matan nan suka sake hiri, inda suka mai da hankali akan cewa su yi ƙoƙarin kashe Sadauki Namru domin shine babbar matsalar su. Saboda haka suka haɗa kai, mai dafa masa abinci suka bata kuɗi mai yawa ta sa masa guba a abinci. Suka yi sa'a ya ci abinsa. Ai bai gama cin abincin ba cikinsa ya murɗa, zufa ya rufe shi, idanunsa suka kaɗa, take kama aman jini, ya kwarara ihu wanda ta karaɗe ilahirin masarautar nan. A guje yaran nan bakwai suka yi ga ɗakinsa, suka tarar da Sadauki Namru cikin mawuyacin hali, yana aman jini ta baki ta hanci. Yaran suka durƙushe a gabansa. Kawai sai ya haɗa hannu yaran ya ce, "Ina mai roƙonku da ku kare min ‘'yar uwata da kuma ɗanta Yarima Masaruf." Kawai sai ya mutu. Yaran nan suka kwarara ihu suka faye da kuka mai tada hankali, sai da suka yi kuka kamar ransu zai fita. Sai Amkaya ta miƙe game da zaya takobi, ta ce, "Ya ku yan uwana, lalle ku sani wannan makircin iyayenmu ne. Tabbas su ne suka shirya makircin mahaifinmu ya sha guba har ya mutu." Tuni su ma sauran suka miƙe. Amkaya ta ce, "Ya ku ƙannena, a bisa wannan zanubin da iyayenmu suka aikata, wani hukunci ya kamata mu yi musu?" A fusace Munaya ta ce, "Hukunci ɗaya ne, shine kowannensu ya kashe mahaifiyarsa da hannunsa." Daidai wannan gurin ne Sarauniya Kafiya ta sake duban Sarki Kifiyan da Sarki Elkana da ɗan Kan'ana da kuma Sarauniya Zurƙawu, ta ce, "Lallai lokacin barci na yayi. Idan na tashi za ku ji yadda yaran ta kaya tsakaninsu da iyayensu." Kawai sai ta faɗa turakarta. Kash, ni ma a nan zan faɗa ɗaki in kwanta na yi barci. Daga naku Bashir Abdulaziz Bulangu. A har kullum mu tara a kashi na gaba don jin ƙarashin wannan labari. Na gode.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.